العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله بإحسان سلوك إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubobinmu na yau dukkansu suna bayani akan wani rukuni daga cikin rukunin imani, shine al'imanu bil qadar, shine yin imani da ƙaddara, wadda yake imani da ƙaddara yana da ɗaya daga cikin rukunan imani. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, muna shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai shike bai da abokin haɗawa. Kuma muna shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzonsa ne, kuma Allah ne ya aiko shi da wannan addini, addini na musulunci, addini adalci, addini na hutawa, addini na rahama ta duniya da kuma lahira. Allah ka yi tsirarka da amincinka a kan bawanka ko manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne da iyalai ne da duk waɗanda na bi su da koyi. Muna roƙon Allah ya tabbatar da tsira da aminci gare su har zuwa ranar sakamako, shine ranar alƙiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu bi Allah da taƙawa, mu kiyaye Allah, mu yi imani da Allah, sannan kuma mu yi imani da ƙaddarori na Allah da hukuncin Allah da kuma mashi'a ta Allah, ma'ana yadda Allah ya so kowane al'amari ya zamo, to haka Allah haka zai zamowa, da kuma halitta Allah. Waɗannan abubuwa suna cikin rukuni daga cikin rukunan imani. Mutum ya yi imani da hukuncin Allah da ƙaddara Allah da mashi'a Allah, ma'ana yadda Allah ya so abu ya zamo haka zai zamo, da kuma halitta Allah, komi Allah ne ya halicce shi. Hakika wannan imani yana ɗaya daga cikin rukunan imani, wanda yake imanin mumini ba zai kammala ba ya zama cikakken mumini sai ya tabbatar da ya haƙiƙantar da imani da ƙaddara Allah da kuma hukuncin Allah. Sannan imanin bawa zai cika ya zallalle shi yana da cikin masu imani. Ya bayin Allah, imani da ƙaddara Allah da hukuncin Allah yana da rukunna. Daga ciki na ɗaya shine mutum ya yi imani da cewa lalle Allah masani ne ga dukkan komi, babu wani abu wanda Allah bai san da shi ba. Kuma ya yi imani da cewa Allah halarci yake, mai shaida ne bisa ga dukkan komi, babu wani abu wanda za a aikata ko a yi shi ba tare da sanin Allah ba, ba tare da Allah ya shaidi an yi wannan abin ba. Allah ɗaya haka. To wajibi ne mumini ya yi imani da wannan. Sannan ya yi imani da cewa ma min shay'in hadithun, babu wani abu da zai haddasa ya faru a cikin sammai, a cikin sama ko a ƙasa, ba wani abu wanda zai faru face wannan abu yana faruwa ne bi ilmihi, tare da ilimin Allah. Wannan abin sama zai faru ko ƙasa zai faru, to babu wani abu wanda zai faru wani abu face tare da ilimin Allah. Kuma mutum ya yi imani da cewa wala ya kafa alaihi shay'un, babu wani abu a wanda ya zan ɓoyayye ga Allah. Kai taliki, wani abu ka sani, wani abu baka sani ba, ba yadda za ka yi ka san komi. To shi Allah babu wani abu wanda yake ɓoye gare shi. Komi na Allah masani ne, ya san shi, ya san gaba ɗaiɗi ne, ya san kamala tai, ya san yadda yake. Don haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa game da waɗannan rukunan da an ka ambata, Allah yana cewa lalle a wurin Allah, wa inda hu mafatihul gaibi, a wurin Allah ne mabuɗan gaibi suke. Gaibi abinda bai Allah ne kawai adda mabuɗan gaibi. Waɗannan mabuɗan gaibi la ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san su sai Allah. Daga cikin waɗannan mabuɗai ɗin, malamai sun yi bayani game da waɗancan surorin da na zo a ƙarshen Suratul Luqman, na cewa Allah maɗaukakin sarki shi wato adda ilimin abin da za a yi yau da abin da za a yi gobe, kuma da abin da za a yi har abada, kuma shi adda ilimin abin da mahaifa ta ƙunsa. Wato duk yana cikin wato ilimin gaibi, da kuma inda rayuwa abin da za ta samu gobe, Allah ɗaya ya sani. Sannan ya shi ya san inda rayuwa wace ƙasa za ta mutu, bi ayyi ardin ta mutu, wace ƙasa ce, wani wuri ne, babu wani mutum wanda ya san rai ga inda zai mutu sai Allah. Don haka wannan yana cikin mafatihul gaib. Don haka lalle mutum ya san, ya yi imani da wannan, cewa daga cikin hayyo dai wannan kalima, wannan rukunin, mutum ya san cewa ya yi imani da cewa ba wani abu a bisa tudu ko a cikin teku kuma face Allah ya riga ya san da shi. Duk abin da ka sani a bisa tudu inda ba ruwa ba, sannan da inda a tekuna, to komi na Allah ya san abin da a ciki, kuma Allah ne adda mulkinsa, kuma Allah ne ke kaddarta abin da ya so ga duk halittar da ke ciki, ya san duk abin da ke ciki. Sannan kuma wani sansame daga cikin wata warƙa na itace bai faɗowa ko kuma bai kasancewa sama face Allah ya riga ya san shi. Yanzu misali, daidai da itacen da a cikin birnin Sokoto, a ce duk iccen da sansamin da zai falle daga sama ya faɗo, ko nawa ne, yadda ya faɗo, ko ne Allah ya sani. Ka san ilimi sai Allah. To ka yi imani da babu wata warƙa, wani sansame da zai faɗo face Allah ya san shi. Hakanan wato babu wani ɗanye icce ko kuma busasshe face Allah ya riga ya san shi. Sannan kuma babu wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa ko a cikin sammai face Allah ya riga ya santa. Duk wata tsaba da wata ƙwaya da ta ɓoyu cikin ƙasa, Allah ya riga ya sani. Hakanan ɗanye, hakanan busasshe, babu wani abu daga cikin su face yana rubuci cikin Lauhul Mahfuz. A cikin wato Lauhul Mahfuz Allah ya riga ya rubuta shi. Don haka ya ku bayin Allah, daga cikin wannan rukuni na imani da ƙaddara Allah, mutum ya yi imani da cewa Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz maƙadira kulla shay'in ila an taquma sa'a, yadda komi na zai kasance, ila an taquma sa'a, har lokacin da alkiyama ta tsaye. Duk abin da zai zamo da abin da zai kasance, to rubutacce na shi, Allah ya riga ya rubuta shi. To kai bawa, kai imani da wannan, kasancewa komi ne ala rubutacce ne a wurin Allah. Saboda haka duk abin da ke faruwa a cikin ƙasa da abin da ke faruwa a cikin sammai, to mu rubutacce ne a Lauhul Mahfuz. Allah ya riga ya rubuta abin nan sai ya faru, kuma abin nan sai ya kasance. Kame a halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000, Allah ya riga ya rubuta abin nan da zai zamo. Duk abin da haka ya zamo, to kamin ya zamo, Allah ya rubuta shi cikin Lauhul Mahfuz da shekara 50,000 kamin wannan abin ya zamo. Ya ku bayin Allah, ayar Ƙur'ani Allah ya muna ishara da wannan rukuni. Allah yana cewa Allah yana sanin, waton lalle Allah yana sanin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Allah ya ce lalle wannan abin lalle yana cikin littafi rubutacce, shine littafin Lauhul Mahfuz. Sannan kuma wannan abin mai sauƙi ne a wurin Allah. Akan haka manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ba mu bayani, yana cewa lalle abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Daga cikin halittar da Allah ya, alƙalami ya fara halitta. Sai Allah ya ce ma alƙalami, "Rubuta alƙalami." Sai alƙalami ya ce, "Mi zan rubuta ya Allah?" Sai Allah ya ce mai, "Rubuta yadda al'amura za su kasance har zuwa alƙiyama ta tsayu." Don haka wannan abin ya gudana, ko mina na zai kasance, fahuwa ka'inun ila yawmil qiyama, ila yawmil qiyama, zai kasance rubutacce har zuwa ranar tashin alƙiyama. Saboda haka ya ku bayin Allah, ya bayin Allah, ku sani haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya bayyana muna, idan yaro wato jinjiri ya cika kwana, ya cika Wata 4 a cikin cikin mahaifiyarsa, Allah zai aiko wato mala'ika. Duk mutum wanda ya cika wata 4 a cikin cikin mahaifiyarsa, Allah zai aiko mala'ika, mala'ikan nan ya busa mai rai lokacin da ya cika wata 4. Bayan an busa mai rai, sai a rubuta mai, a umurce shi da abubuwa guda huɗu su zan rubuci gare shi. Waɗannan abubuwa guda huɗu, a rubuta arziki ne, ga arzikin da za ka samu duniya. Tun baka zo duniya ba arzikinka rubutacce na. Ka sani tun baka zo duniya ba abin da za ka samu rubutacce na, Allah ya riga ya rubuta shi, kai mumini. Sannan bayan haka, bayan rubuta arziki ne, wa ajalihi, na biyu a rubuta ajali ne. Ajalin nan gashi zai kare lokaci kaza, ga abin da zai yi da aiki ne. Sannan a rubuta shaqiyyun am sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna. Allah ya kare mu. Don haka manzo Allah a wani hadisi yake cewa za a ga mutum yana ta aiki aiki irin na 'yan aljanna, sai an kai ƙarshe so ranar zira'i ya yi aiki irin na 'yan wuta sai ya shiga. Allah ya kare mu. Za a ga mutum yana aiki irin na 'yan wuta, sai an kai gwargwadon zira'i ya yi aiki irin na 'yan aljanna sai ya shiga aljanna. Allah ka sa muna da rabon shiga aljanna. Saboda haka wato haƙiƙa mutum ya sani cewa ba arziki ne bai kucce mai, aiki ne bai kucce mai, ajali ne bai kucce mai, sannan makoma ta rubutatta ta. Allah ka yi muna ƙarshe na ƙwarai, ya bayin Allah. Don haka ku sani cewa rukuni na uku shine mutum ya imani da mashi'atullah, cewa mashi'a Allah yana da mashi'a, yana da so, yana da nuhi, cewa wa anna ma sha Allahu kana, duk abin da Allah ya so to shi wana zai zamo, wa ma lan yasha lam yakun, abin da Allah bai so ba ba zai zamo ba. Don haka babu wani abu zai haddasu a cikin sammai da ƙasa na aikin bayi da aikin cikin ayyukan Allah da aikin bayi, face yana kasancewa da mashi'a Allah, yadda Allah ya so haka nan abin nan zai zamowa. Don haka ya ku bayin Allah, rukuni na huɗu daga cikin rukunan wannan imani shine wato ba imani da cewa lalle Allah maɗaukakin sarki ya shine mai halitta, kuma shine mai mallaka, shine mai ƙaddartawa, shine mai horewa, sannan kuma shine mai shi adda asbabu da kuma musabbabat, dalili da kuma wanda dalili, da dalili da kuma wanda ya kawo dalili. Dalili shine waton dalili da kuma dalilin samu, ma'ana wanda shi ad dalili da kuma aikin da an kai an ka samu wannan abin. To shi Allah shine maɗaukakin sarki, duk shi ya mallaki wannan. Daga ciki Allah ya ba mu bayani cikin littafinsa mai tsarki mai girma, Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Kitabul Karim, littafi mai daraja, Allah yana ba mu labari da cewa shi adda sababu, sannan shi adda asbabu. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu misali daga cikin halittunsa. Allah ya ce, a fara'aitun ma tumnun, shin kun ga maniyi wanda kuka aza bisa ga mahaifa, maniyi wanda za a yi jima'i a sa cikin mahaifa a aza shi, shin ku ne kuka halicce shi ko mu ne muka halicce wannan maniyin? Bi ma'ana ku maniyin da ya dalilin zamowa ɗan adam, to Allah ne ya halittai. Sannan kuma da an ka aza maniyin shine dalilin zamowa ɗan adam, to kuma Allah ne ya jujjuya shi, ya halicce shi, ya mai da shi bani adam, ya mai da shi ɗan adam. Aya ta gaba Allah ya ce muna ƙaddarta mutuwa tsakankaninku, mutuwa wannan ya mutu wannan lokaci, wannan lokaci ya mutu, Allah ne ya ƙaddarta mutuwa tsakankaninku. Allah maɗaukakin sarki ya ce kuma ba mu kasance waɗanda ake buwaya ba akan mu canza kwatankwacinku, mu zo da wata halitta wadda ba ku sani ba, ma'ana mu canza ku mu zo da wata halitta. Allah ya ce sannan ai kun san halitta farko, annabi Adam an halicce shi daga yunƙu laka, daga baya halitta ta dawo ta hanyar maniyi. Allah ya ce me yasa ba ko astuwa? Allah ya ci gaba da cewa shin kun ga noman da kuke yi, ku manoma, noman da kuke yi, shin ƙwayan nan da kuke shukawa ku sanya ta a cikin ƙasa tana busassa, ku take ko ku ruhe ƙwayan nan, shin wa zai tsirar da ita ta zama abinci, ta girma, sannan kuma ya mata ƙwaya ta zama abinci wanda kuke ci? Allah ce ku ne ke hitar da wannan ƙwaya ɗin Ku hiddan mata tsiri har ta hitar da abinci, ko ko mu ne ke girmar da wannan ƙoya ɗin ta zama abinci, in ji Allah. Bi ma'ana Allah kaga kai sababu, kai ka dai sa ƙwaya ko busassa, to wa da ita, waye mata abinci? Allah ne. Ashe kaga da sabab da musabbab duk na Allah maɗaukakin sarki ne. Allah maɗaukakin sarki ce da mun so sai ku yi shuka ta hito ta yi tsiri ta girma, sai ƙarshe mu sanya ta soshiya, kowa gona ne ya zan soshiya babu tsaba, sai ku kama taɓi kuna nadama da na sani, ku gane dai cewa Allah ne ya haramta muku. Ya ku bayin Allah, bayan haka Allah ya bada misali da ruwa. Allah ya ce shin yanzu ruwa waɗanda muka saukar muku daga sama waɗanda kuke sha, shin ku ne kuka saukar da su ko mu ne muka saukar da su daga sama? Inda mun so ruwan nan sai mu sanya su masu garci, ya zan cewa ko kun aza sai dai su yanke muku baki ba ku iya shan su. Amma cikin ni'imar mu mun ka saukar muku da ruwa ko muku sanya su cikin masu ɗanɗano ku sha ku rayu, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce me yasa ba ku gode ma wannan ni'ima wadda mun kai muku? Ya ku bayin Allah, wannan kenan duk da yana nuna wato musulmi ya dace, musulmi Allah ya zaɓe shi, musulmi Allah ya yi mai rabo ta hanyar sanya mai aƙida. Daga cikin wannan aƙida shine yin imani da ƙaddara Allah da kuma hukuncin Allah da mashiya Allah. Mumini ɗai adda wannan rabo. Saboda haka wato lalle mumini idan wani abu ya samai na rauni, idan wani abu ya samai, wannan imanin na ƙaddara zai sa ya ɗebe mishi rauni, ya ɗebe mai yanke ƙauna ga Allah, ya ɗebe mai hukunci da Allah. Idan wani abu wanda yake kyama ko wanda ya biɗa bai samu ba, to zai gane cewa haka Allah ya so kuma haka Allah ya ƙaddarta, sai ya samu sanyi, ya samu hutawa, ya samu natsuwa ga zuciya ta yi. Amma saɓanin kafiri shi bai da ga aƙida. Don haka ya ku bayin Allah, ya al'umman musulmi, mu sani cewa wato imani da ƙaddara Allah da hukuncin Allah da mashiya Allah abu ne wanda ya kamata kowane musulmi ya ƙudurta shi kuma ya riƙa shi kuma ya yi aiki da shi kuma ya gane cewa ƙoƙarin biɗa bai sa ya samu abin da Allah bai ƙaddarta mai ba. Sannan hitina ko ya yi tsahi ko ya saki hanya, ai dibo misali, babu laihi mahi girma kamar kahirci, kamar shirka da Allah. Duk duniya sama da ƙasa babu laihin da Allah ya ka hushi da shi kamar ka haɗa shi da wani. Shi babban saƙo, shi babban zalunci. To ai mushrikan na nan wasu suna cikin wahalar duniya, ba su da shi yau, ba su da gobe. To ashe har wani ya nuna ma hanya ta sakin Allah don ka samu wani abu ya halaka ka. Allah ya riga ya rubuta ma abin nan da ya rubuta ma. Don haka jama'an musulmi, mu riƙe Allah, mu yarda da ƙaddarar Allah, mu yarda da Allah shi ke arzuta mu, shi ke ba mu. Sannan duk abin da za mu biɗa mu neme shi ta hanyar da Allah ya ce mu nema. Akwai asbabu, shine abin da ake ma asbabu, wato ka nemi abu ta hanya mai kyau. Allah bai haramta ka nemi abu ta hanya mai kyau ba. Saboda haka Allah yake bayani cewa game da ranar Juma'a, Allah yana cewa idan kun kammala sallar Juma'a, fa iza quliyatis salatu, idan kun haƙari sallar Juma'a, fantashiru fil ardi, ku watsu a cikin ƙasa, ma'ana kowa ya tashi zuwa neman halali ne, wa tagu min falalillahi, ku nemi falal Allah. Kaga nema ɗin nan asbabu ne, amma wa zai bai? Allah. Don haka Allah ya yarda mu bi asbabu, mu bi asbabu, amma kuma mu bi abin nan da Allah ya ce mu bi, mu dogara ga Allah. Don haka ya ku bayin Allah, wajibi ne a hito da irin waɗannan huɗubobi, musamman irin halin da muke ciki yanzu na lalurorin siyasa da lalurorin kasuwanci da tattalin arziki na ƙasa. Za a ga yau mutane wasu ma aƙida su ta ɓace musu. Kaga mutum yana ta hauka, yana faɗa da ɗan uwa ne, makwacci ne, wanda in ma rasuwa ya makwacin nan za a ce ya taho ya shahe shi, ko makwacin nan za a gani wurin jana'iza ta kai tsaye shi zai taho ya mai addu'a. Amma saboda lalurar siyasa ko saboda lalurar tattalin arzikin ga ya rabu da yan uwa ne, yana kyama da shi. Kaga mutum musulmi ya ɗauko makami ya bugi musulmi, ƙila dalilin da wanda ko da ya zan wani abu ko mutuwa ka yi bai ko zuwa jana'izarka, bai ko san ka mutu ba, amma ka bugi wanda an makwacinka, wanda ka sani, wanda a ɗan uwanka na jini, wanda an makwacinka, wanda a ɗan garinku, wanda a ɗan uwanka, wanda aka taimako ya taimake ka.
Jama'a musulmi, mu mai da hankalinmu, wallahi arziki wurin Allah yake. Babu wani shugaba wanda zai hau mulki ya muku duk arziki, ya kawo muku arziki. Arzikinku na wurin Allah. Ku nemi arzikinku a wurin Allah. Ku yarda da aƙidodin da Allah ya bayyana muku ta hanyar aiko manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya natsuwa a cikin zukatanmu. Allah, ka sanya imani a cikin zukatanmu. Allah, ka sauwaƙa muna imani mai kyau domin haɗuwa da kai zakkyau. Ya Allah, Allah ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Allah, ka ba mu zama lahiya. Allah, ka sa mu gama lahiya. Allah, ka ƙara shiryar da mu, ka shiryar da zuriyarmu. Allah, wannan gari na Sokoto da sauran garuruwan musulmi duk inda suke, Allah ka zaunar da shi lahiya. Allah, ka saukar muna da rahamarka da jinƙanka da albarkarka. Allah, ka kore muna musiba da tashin hankali. Allah, ka zaɓan muna shugabanni na kirki, masu sunka, masu sunmu, masu tausaya muna, masu bin ka da bin manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah, duk wanda yake rahama da jin kai ga al'umma game da jagoranci ne, ya Allah ka ɗora muna shi, ka ba mu shi. Ya Allah, idan cika mu ta zo, Allah ka sa mu ƙare muna musulmi. Allah ya sa mu gama lahiya. Ibadallahi, qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.